Azal. Wannan Allah ya ce ya kasance don ya dace da hankalinka ne. Yana da tausayi. Allah, Allah ka tausaya mana a Najeriya. Allah ka ji kanmu a Najeriya. Allah, bala'in da muke fuskanta ya fi ƙarfinmu ya Allah. Allah, an rinjaye mu ƙarƙashin yaudarar da aka yi mana. Allah, al'amarin Najeriya mu mun sani, ko shugabanninmu ba su faɗi ba, tafiyar da al'amarin ƙasar nan ba a hannunsu yake ba, yana hannun Yajuju wa Majuju. Ya Allah, Yajuju wa Majuju sun shigo Najeriya, suna kashe mutanen Najeriya. Allah, kai ne shaida, ba mu yi wani laifi ba, ba mu yi musu laifin komai ba. Laifinmu guda ɗaya tak, sun jingina da sunan addininka suka kai ga wannan kujerar, sai suka juya baya suna saranmu da gariyo, suna saranmu da gatari, suna dukanmu da sanduna. Allah, ka tausaya mana, ba mai tausayi mu idan ba kai ba. Allah, duk mai hannu cikin waɗannan al'amura na kashe-kashen nan da yanzu ku diba jihar Zamfara, ashe muna magana lokacin da muke magana ɗin nan, a jihar Zamfara akwai wani ƙauye, so kuma suna nan suna cikin wani bala'i. 'Yan ta'addan da suka shigo masu suka kewaye garin gabaki ɗaya, 'yan samari waɗanda suke da makamai aka fafata, harsashi ya ƙare, harsashin mutanen gari ya ƙare, ba sauran harsashi. Ga mata can, ga tsofaffi can wurin da suka zo can bayan gari kuma, wanda duk ya fita zai gudu, dama suna nan wurin, sai su kama mutum. Jiyan nan ko shekaran jiya, sai su ɗaura mutum ta hannu da hannu bayan can wurin, sai a ɗaɗɗaure, a kwantar da mutum, sai a yanka shi. Akwai waɗanda suka shige cikin ɗakunansu, irin namu na ƙauye fa, algatu mala, suna cikin ɗakunan, "Ku fito," shiru, "Ku fito," shiru, suka banka wa ɗakunan nasu wuta. Ga hotunan gawarwakin nan sun ƙone baƙi kiran. Wani laifin wa'annan mutanen? Kuma mana wannan abin da ke gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, fadar shugaban kasa tana sane, chief of army staff yana sane, chief of naval staff yana sane, chief of air staff yana sane, wanda yake chief of defense staff yana sane, wanda yake minister na defense yana sane, wane ne yana sane, duk security sun san da wannan. Amma mutanen suka ci karansu ba babbaka, ba wanda ya je musu ba gudunmawa, sai daga bayan sun gama kaf. Wace irin ƙasa ce wannan? At this juncture, ya kamata mu yi wa Bala, wa sunan shi, gwamnan Bauchi, me sunan shi? Bala Muhammad, mai mushi addu'a ta alkhairi. Bari gaya muku, bari duk abin da ke tsaka mu ba mu da harkar kana jam'iyya kaza. Mu abin da muke buƙata, wane ne namiji tsayayye da zai ba al'ummar shi kariya? Bala Muhammad da ya je diba barnar da aka yi ƙauyen da ke wajen Alƙaleri ɗin na yawa, Kwalma da ɗin nan ko, ga mutane firjik a primary school. Bala Muhammad ya ce, "Bari in gaya muku magana guda ɗaya. Allah ya ba mu arziki, shine ake so a hana mu cin wannan arzikin. To ba su yarda ba. Dalili kuwa ku sani, babu inda za mu ƙara gudu mu je wani wuri, maganar guje-guje ya ƙare. Da kaina zan nema muku makamai, akwai mazaje a cikinku, in sun zo suna kisa kuma ku kashe su." Bala Muhammad bayyana wala ya faɗi, ya ce zan je kowa ya zan buga da shi a Abuja, dole za mu samo makamai, za a baku ku kare kanku. Ba ya ce ba wanda zai ƙara gudu daga cikin garin shi, kamar shawarar da ka bada ina. Ya ce kuna da mazaje, kuna da matasa, kuna da ƙarfi. Allahu Akbar. Sai na tuna wata aya cikin Alkur'ani, wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in nan ne.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون.
Na'am.
وترجون من الله ما لا يرجون.
Allah ta'ala ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku tsorata, kada ku girgiza, kada duk inda ake algata mala. Wannan ba wai sai inda musulmi kadai suke ba, kiristoci ba su matasa a garinsu, ba sa iya kare garinsu, mu musulmi ba ma iya karewa. Miyagu ne fa daga waje suka faɗo mana fa algata malam. Tunda mun ƙi yarda mu kashe juna, mun ƙi yarda mu yi faɗa addinin Kirista da addinin Musulunci, mun ƙi yarda mu riƙa rigima ana hayaniya, to ga sunan sun zo da kansu yanzu za su halaka mu, sai mu zauna muna kallon su. Wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku ji tsoro, fi ibtigha'il qaumi, cikin neman wa'annan mutanen yanda suke neman su kashe ku, kuma ku yi ta neman su, ku yi ta kashe su, inji Allah ta'ala. Sai Allah ya ce in takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin zafin sara, kuna jin zafin alburushi, kuna jin zafin duka, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin zafi, kama ta'lamuna, kamar da kuke jin zafi, inji Allah tabaraka ta'ala. A nan ne Bala Muhammad ma yake cewa ba kwa ganin ƙauye kaza da suka je aka gwarza suka kashe mutum guda huɗu, aka kashe musu mutum wajen guda 20, ba su ƙara komawa ba. Wani gwamnati muke jira? Yaushe za ta zo? Ina gwamnatin take? Gwamnatin da tunaninta ko tunaninmu a cikin zuciyarta babu kwata-kwata. Duk wanda ka gani ɗan siyasa a Najeriya, zuciyar ta fitar daga inda take, ta zo tsakiyar kanshi ta tsaya, abinda yake kallo kawai 2027, abinda suke kallo kenan. An kashe kaza, an kashe kaza. Haba mala, yanzu ko kaji ake ta yankawa kullum haka, hankalin mutum bai kamata ya tashi ba. Kana shugaba, wai kana da wani 2027. Kada Allah ya kai ku 2027. Yawa, ai wa'azi ne, Allah na yin wa'azi ta hanyoyi da yawa, ya tara su, ya tara su, tara su wuri wura wayar kuma hu menene Allah ya rama jami'an. Mun gano wannan magana? Ai aya ce in Allah ya ga dama sai ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara, shikenan sai ya musu kamun kajin kuku. Malamin, baka san kamun kajin kuku ba, ka je vila ka tambaya, ka ce da Allah ina mai dafawa amaloko abinci a makaranta ne ake maganan kamun kajin kuku, da Allah ya yake? Ka tambaye shi. Mu tashi mai ta addu'a. ‘Yan uwanmu da suke can, idan akwai dabarar da za ku yi, ku tsaya ku yi, a buga a buga. To ka gani,